Sunana Muhammad D. Usman. An haife ni a Adamawa, Yola South Local Government. Na taso a Yola, na yi primary school ɗina a Yola, na yi secondary school ɗina a Yola, sannan na je na yi Federal College of Education a Yola inda har yanzu. Daga baya na zo na ci gaba, na tafi degree ɗina a Modibbo Adama University of Technology, still a Yola ɗin duka. So a ina shekara ta ƙarshe Allah ya jarabce ni da yin accident on 25 December 2016, wanda ya ja min na samu matsala na naƙasa daga cibiya na ya zuwa ƙasa, wanda ban iya juyawa, ba na iya zama, a kwance kawai nake a haka dai, sai dai mutum biyu ko uku sukan juya ni. So a wannan shine abun da na yi going through kusan shekara 1 da wata 3 ina kwance, ban iya juyawa, ba na iya tashi, ba na iya zama, a haka nake. Kamin nan na zo na tafi asibiti da taimakon bayin Allah, mutane an tattaimaka min, aka bani taimako. Ta wannan na samu na je na yi jinya na a India, wanda na tafi on 26 April, February 2018, na je kuma na dawo on 30th April 2018 ɗin. So tun ina India an min tiyatan, da kwana 2 suka fara ɗaga ni, suna koya min zama, suna min physiotherapy. A within sati 2 na zo na iya, zan iya zama da kaina ba tare da an yi supporting ɗin bayana ba. Da fari ana min, za a ajiye abu a bayana haka, bolon-bolon ƙato, ina zama ina jinginawa. So daga baya suka zo suka fara cire shi, ina iya zama ni kaɗai ba tare da wani abu da zai riƙe ni ba. So kamin in dawo dai na iya zan zauna, zan iya transferring ɗin kaina daga kan wheelchair in zauna a gado, ko kuma in shiga mota daga wheelchair na in ɗaga in shiga mota. To a haka na samu. Daga lokacin da dai doctor suka faɗa min cewa case nawa spinal injury ne, wanda kuma abu ne ya shafi da gaɓan jikina ba zan iya motsa shi ba. Farkon abun da ya fara tuno min a raina kam, shin zan iya rayuwa? Anya ko wannan abun zan iya kaiwa? Shin idan zan rayu a haka, a yanda nake jin wannan raɗaɗin abun da kuma bana iya juyawa, bana iya tashi, a haka zan ci gaba da rayuwa? Shin rayuwar nawa shekara nawa zan ɗauko? Wata nawa ne? Ban san adadin ba. To abun ya yi matuƙar tayar min da hankali, ya yi matuƙar tayar min da hankali, wanda a tunanina ko da a mafarki ban taɓa tunani zan tsinci kaina a cikin wannan yanayin. Sai ga shi yau a ce wai na sani ko ɗan abu ya ɗan taɓa ni kaɗan zan ji. To amma ga shi yau ana tsokana na da allura a ƙafana, amma ba na jin wannan abu. So hankalina ya yi matuƙar tashi akan wannan abu. Sannan sai ina tunanin meye ƙarshen rayuwana, yanzu meye gaba? Idan aka ce haka zan ci gaba, for how long, yaushe abun zai ɗauka? So wannan ya yi matuƙar, matuƙar tayar min da hankalina. Ban san me zan ci gaba a rayuwa ba, me zai zama. Sai abun da nake gani a mutane a titi kenan, haka zai zo ya faru da ni? 'Yan uwana ya za su ɗauke ni? Shin za su bani kulawan da ya kamata? Shin a yanayi na ɗin kaina ni ɗin zan iya kula da kaina a wannan yanayin da nake ciki? A wannan lokacin ban san amsan da zan ba wa kaina ba. Indiya da na je suka min MRI, sai suka ce min to ina buƙatan three different surgery. So amma a lissafin da na je ni kuma akan surgery ɗaya ne kawai za a bi. Don a report da na ba su ga surgery da nake buƙata. So ganin abun ya ɗauki lokaci, don so report da na ba su ya kai shekara 1 da abun da aka ɗauka tun yana fresh. So daɗewan da aka yi wajen juya ni, juya ni har ya je ɗan sake taɓa min lumbar cord ɗina, ya taɓa min spine nawa. To sai suka ce za su min surgery, sannan ball and socket nawa duka ya fita dama. Sai suka ce min to za su min surgery na bayana da ball and socket. A cost da suka bani na bayana $6,000 ne, sannan na ball and socket $2,000. Sai nake cewa ni cost da suka bani ne kawai na zo da shi na $6,000. To har da daddare ma sai doctor ya zo yake ce min ba damuwa, za su min ɗayan surgery ɗin free. To suka ce min idan da lokacin da na yi accident na zo, duka duka su recovery na within 2 to 3 weeks ne zan tashi na taka. Amma daɗewan yanzu I need more physiotherapy. Shine surgery na ukun da ma they insist that zan yi, akwai stem cells. To shi kuma stem cells in suka ce min is $5,500 ne.
To daban da kuɗin, na ce musu ba zai yi ba, kam kawai su min wannan ɗin. Suka ce min to ina buƙatar physiotherapy in son samu everyday. Kamar a India ina yi da safe da dare da yamma, morning, evening. Da na dawo nan kuma suka ce min to at least in rinka yi three times a week. To three times, duk sadda na je physiotherapy 1500 nake biya. A wancan lokacin bani da kuɗi. Iyayena ba wai dama karo karo aka yi, kuma yanzu na je na dawo ba wanda yake bani kuɗi. So na fara zuwa dai abun ba zai yi ba, sai na yi applying ɗin shi kawai a gida. Wani abu da na ga zan iya yi a gidan, sai na zo na creating ɗin shi a gida kawai na zo ina yi. So haka na dakatar, amma sun tabbatar min in ina physiotherapy zan sake ci gaba. Sannan babban abun da zai bani ƙarfin da in na sake samun ɗayan surgery na stem cell da za su yi, shi zai bolstering ɗin cells ɗina, to shi zai zan fi samun improvement da wuri. To amma wanda har yanzu ban yi shi ba. Tun bayan farfadowa na daga tiyatan da aka min zuwa a first week na wannan surgery da aka min, na fara sanin cewa akwai alamun ci gaba. Ta ina? Daga wanda abun da da ina bana iya yin shi, yanzu na zo na fara yin shi. Menene? Da ina kwance ne, amma sun min surgery yau, gobe, jibi suka ɗaga ni suka zaunar da ni. To wannan abun sai nake gani idan an ci gaba, insha Allahu za a samu cimma nasara. Kuma hakan suka zo suka fara zaunar da ni. Bayan na dawo India, abun da na mai da kaina kawai na rinka shiga, tunda ban da ilimi akan abu, sai na fara engaging ɗin kaina into social media, Google, in tambaya me spinal injury, ya ake kula da rayuwan, ya mutum zai rinka gudana. So a haka suka bani ina physiotherapy. A physiotherapy na zo bayan wasu watanni na fara zan iya tashi na tsaya da walker. Idan na tashi na tsaya da walker, so zan kan iya tsayuwa awa 1, awa 2, in na ji na gaji in sake zama. So a wannan sai nake ji a raina in dai har na ci gaba da haka, insha Allahu Rabbi zan sake takawa kamar yadda da nake takawa.